Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda muka saba, yau ma insha Allah za mu yi magana ne akan wasu daga cikin illolin cin kwai. Kwai da muka sani, kwai na kaza ko kwai na zabuwa, kwai in dai sunan shi kwai. To yau mun kawo wasu daga cikin illolin da kwai yake yi a jiki. Don haka sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ku ji da me muka zo muku. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, a kwanakin baya akwai wani postin da muka taɓa yi kan cewa shin kuna so mu ci gaba da kawo bayanai ne akan magunguna ko kuma kuna so mu dinga haɗa muku da shirye-shirye? Amma mafi akasarin amsoshin da muka fi samu daga gare ku su ne kun fi so mu ci gaba da kawo bayanai akan magunguna, sannan mu dinga kawo shirye-shirye na faɗakarwa da ilmantarwa waɗanda suka haɗa da zamantakewa na iyali ne, tarbiyyar yara, zamantakewa na miji da mata, zamantakewa tsakanin kishiya da kishiya, da dai wasu abubuwa waɗanda za ku amfana da su baki ɗaya. To albishirinku, ku kwantar da hankalinku, domin kuwa yanzu mun buɗe muku sababbin channel guda biyu. Wanda channel ta farko channel ce wadda za mu ke kawo muku bayanai akan magunguna, amma saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel tamu mai suna Mu Gyara Mata. Dalilin mu ko na fara haka shine ita wannan sabuwar channel ɗin za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan yadda ake haɗa magunguna a aikace, saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel wanda iya bayani muke yi. Sai channel ta biyu wadda ita kuma za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan shirye-shirye wanda suka ƙunshi zamantakewa ta iyali, tsakanin miji da mata ne, tsakanin kishiya da kishiya, tarbiyyar iyali, bidiyoyi na faɗakarwa da ilmantarwa kamar dai yadda kuka buƙata. Saboda haka yadda za mu fahimci kuna goyon bayan waɗannan sababbin tsarika da muke shirin kawo muku. Yanzu haka na san kana, kina ko kuna kallon wannan bidiyo ne a wannan tasha tamu mai suna Mu Gyara Mata. Saboda haka ka danna, ki danna ko ku danna kan sunan wannan channel ɗin tamu mai suna Mu Gyara Mata, wanda kana dannawa zai buɗe maka wata fuska kamar haka. Sai ku ɗan janyo screen ɗin wayar ku kamar yadda kuke gani, inda nan take za ku yi arba da waɗannan channel ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan channel ta farko da kuke gani mai suna Kazimiya Herbal Medicines ita ce channel ta farko wadda za mu dinga kawo muku bidiyoyi akan yadda ake haɗa magunguna amma a aikace. Sai kuma wannan channel ta biyu mai suna Mu Gyara Movies, wanda a cikinta ne za mu dinga kawo muku shirye-shirye kamar yadda kuka buƙata. Sai kuma waɗannan channel ɗin na ƙasa waɗanda su ma channel ne masu muhimmanci wanda za ku iya amfanuwa da ayyukan da suke cikin. Saboda haka da mun nuna goyon bayan ku, sai ku danna musu alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan. To kamar yadda muke magana, wani zai ce ya akai za mu ce kuma illolin kwai bayan yadda kwai yake a jiki, yake gina jiki, protein ne mai kyau, ana so mutum yana cin kwai in yana so jikin shi ya kyau ko ya waye. Ba wai mun ce wai a kawai mutum muna so mutum ya daina cin kwai ba, a'a, mun kawo wasu abubuwa ne wanda idan mutum yana yawan cin kwai, misali kai ne ka tashi yau ka ci kwai, ka tashi gobe ka ci kwai, jibi ka ci kwai, gata ka ci kwai, kullum sai ka ci kwai, ko kuma ke ce yau kwai, gobe jibi kwai, gata kwai, a ki sati ɗaya, sati biyu a ce kullum sai kin ci kwai. To wannan kwan da kike ci kullum, duk da amfanin da zai a jikinki, to akwai wasu abubuwa da yake fitarwa a jikinki wanda mai bi ke zaki ce ba kya so. Tunda misali a mace, an san mace koyaushe ita tana so kyan fuska, gyaran fuska, fuskar ta yi kyau ko fuskar ta yi sheƙi, fuskar ta tana shining, fuskar ta yi haske. Kowace mace za ta ce tana son wannan. To gaskiya in dai kina son wannan, ba a so mace tana yawan cin kwai kullum, domin za ki ga a fuskar mutum, a fuskar mace za ki ga a wani lokacin za ku ga wani abu ya ɗan fito kamar me zan ce, kamar abu da ake cewa tusar jaki. Za ki ga wani abu ya ɗan fito a fuskar mace, za ki gan shi ya yi ja, ake ce mar pigmented spot. Za ki gan shi pigmented spot ake cewa da turanci. Za ki gan shi ya ɗan fito mata, za ki ga ya yi ja. Wani lokacin za ki ga ya yi ja, wani wasu za ki ga ya yi baki. To idan mutum yana cin kwai kullum kullum, yau ke ce kwai, gobe kullum kwai, ke kullum kwai ke ci, to za ki iya haɗuwa da irin wannan yanayi na ya zama da kiga jikinki ya fito miki da wannan pigmented body body spot ɗin, za ki ga ya ɗan fito miki a nan ko ya fito ko kuma a wani gurare a fuskan ki, ke kuma ba za ki so haka ba. To shi yasa muka ga ya kamata mu amfani da wannan damar domin mu kawo wannan shawarin ya zamana a mutum ya kiyaye yawan cin kwai kullum kullum. Ba an hana ka cin kwai ba, idan ka ci misali yau da gobe sai ka ɗan ɗaga kafa haka, idan ka ɗan ci sai ka ɗan ɗaga kafa, to zai zama na jikinka ka samar man lafiya. Ko da aka ce wai mutum ya ci abinci, ai ba wai an ce ko da yaushe mutum ya zama shi kawai aikin shi cin abinci ba. A'a, mutum ma zai iya. Dan akwai wani dattijo da na ga an yi fira da shi, sai ake tambaye shi me sirrin shekaru yayi da yawa, yayi kai shekara kusan ko ɗari da nawa ne, sai ake tambaye shi kuma ga jikin shi nan da kyan shi, in ka gan shi zai yi abubuwa da yawa da kanshi. So sai ake tambaye shi meye sirrin wannan ƙarfin jikin nashi, sai yake magana yana cin abinci sau biyu ne a rana, sannan kuma bai cika cin nama da yawa ba, sannan kuma in dare ya tashi zai yi salloli, yana ɗan yin ayyukan shi tunda ya ce yana noma alkama da dai irin wannan. Ya ce to shi wannan shine sirrin yanda jikin shi ya yi wannan kyau ɗin haka. To kun ga ba wai sai an ce misali in ka ci abinci zai gina ma jiki, ba wai an ce kai ta cin abinci ba, ke ce cin abinci sau biyar, sau shida a rana, duk da na san wasu ma matan zaka ga sau biyu suke cin abinci. To shi dai wannan bidiyon mun yi shi ne akan mu faɗi wannan kwai yana iya haddasa miki wannan matsalar na wannan ki ɗan ga abu ya ɗan fito miki yayi ja ko yayi baki a fuskan ki, wani abu kamar shi ba tabo ba, kamar kurji, amma shi ba kurji ba, ki ga kamar wata fata ce ta tattaru, sai wannan ɗan jan a jiki ko wannan ɗan bakin a jiki. To in dai kina aikata wannan, to zai in dai kina cin kwai kullum kullum, to zai zama da kin iya samun irin wannan matsala ɗin. To da haka ya shi yasa muka kawo wannan bidiyo ɗin domin ya zamana mun ba da shawari akan wanda suke cin kwai yau da kullum su rage irin wannan cin kwan a yau da kullum wanda zai iya haddasa musu wannan matsala ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.